أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau ma an shiga kotu a cikin wannan al'amari da yake faruwa na lamarin shari'a na Maulana Sheikh Khalifa Abdulkadir Sani Zaria. Babu shakka an shiga kotu yau, kuma bayan sauraron ƙararraki da sauransu, shi alƙali ya ɗage wannan zama zuwa rana na gaba. Wato zan yi bayani ne akan abubuwa guda biyar wanda na danzarta kuma nake so na riskar da shi zuwa ga 'yan uwa. Abu na ɗaya shine muna ganin tasirin addu'a matuƙa cikin wani al'amari, saboda kamar yadda muka faɗa a wancan kashi tattauna na farko cewa zuwa kotun wata rahama ce, saboda a galiban abubuwan da suka faru irin waɗannan, mutum ya bi tarihi zai ga musamman a irin zamanin mulkin soja, irin waɗannan abubuwa kawai zargin ka za a yi, zargi kawai za a wa mutum, walau ya aikata ko bai aikata ba, za a je a gurfanar da shi a zartar mai da hukunci ba tare da ji ta bakinsa ba. Irin wannan ta faru da su Mamman Batsa, babban amini ne na Janar Ibrahim Babangida, tare suka taso, tare suka girma, amma ga irin abin da ya faru. To amma zuwa kotun nan na farko rahama ne, insha Allah zai zama rahama. Dalili shine shi dama kotu waje ne na sauraron ƙara ko waje ne na yin shari'a, waje ne za a fayyace abu kaza gaskiya ne, abu kaza ƙarya ne, abu kaza ya faru, abu kaza bai faru ba. To duk wanda yake ya saurari gaskiyar bayanin abin da ya faru cikin wannan lamari na Maulana Khalifa zai samu cewa he is a innocent victim. Shi kawai a mutum ne wanda bai ji ba bai gani ba, a wani abu da na tsotse ya gifto wanda kuma ba intentional ba ne. To mun sani kuma insha Allah iyakar bincike da za a yi zai tabbatar da haka, saboda da a ce abin intentional ne, lallai da ba zai kai kansa wajen su ba a lokacin da kule masa account, da ba zai je bi bahasi ba, saboda ai su waɗanda suka yi abin intentionally, har yanzu akwai sojan da ya gudu na ba a samu inda yake ba, ya gudu ya ja buya, yana ƙasar ne ko baya ƙasar, yana wata ƙasa ne, Allahu alam, ba ma san inda yake ba. Kaga wancan shi intentional ne, ya san me yake faruwa, amma shi abin unintentional, saboda addu'a dai dama ana yi kuma kowa yana yi, kuma karɓan hasafi na addu'a abu ne da ya zo a karantarwa sunna. To saboda haka insha Allah a ƙarshen lamari shehi zai free kuma zai dawo cikin al'umma. Abu na biyu shine galibi idan mutum ya shiga irin wannan yanayi, za ka ga in aka ɗauki hotonsa ko wani abu da yake da alaƙa da shi, za ka gani cikin damuwa, za ka gani cikin ruɗewa, za ka gani cikin firgici da sauran abubuwa makamanta haka. Amma abin da kullum yake ƙara sanya mana zuciya shine a duk lokacin da aka fito aka nuna hoto na Maulana Sheikh Muhammad Sani Khalifa Abdulkadir Zaria, za ga hoton yana murmushi, za ga shi na farin ciki. Kuma dama ko cikin zantawa da aka yi da shi a lokacin da Khalifa Sheikh Ibrahim Kadhim Faida ya kai masa ziyara, cikin jawabansa ya ce babu abin da yake ya taɓa addininsa da zuciyarsa, ya yarda da wani al'amari da ke faruwa da shi kaddara ce daga Allah, kuma lallai Allah zai isar masa. Abu na uku da nake so na yi bayani a kai shine muna ƙara shawartar fadar shugaban ƙasa kan ta yi adalci a cikin al'amari, duba ga cewa yanzu kusan kotuna, a jami'ai da sauransu kusan suna kamar za a iya cewa sun zama yan amshin shatan gwamnati ne. Abin da take so shi suke aikatawa, abin da ba ta so suna barin shi, ba tare da lura abin nan shin gaskiya ne ko ƙarya ne, ba tare da lura da abin nan shin adalci ne ko zalunci ba, ba tare da lura da shin wannan abin daidai ne ko kuskure ba, ba tare da lura da wannan abin ya saba ko kuma ya daidaita ba. To lallai muna ƙara kira ga shugaban ƙasa a yi taka tsantsan wajen lura da wannan dattijo, wannan jagora, don wallahi Ba wai barazana muke ba, yaƙini muke da. Idan ya zamanto an wanzar da abin da yake na ƙuru-ƙuru, an tabbatar da cewa zalunci ne, wallahi Allah da muke roƙa safiya da rana da maraice da kowane lokaci yana sauraren kiran, yana amsa addu'o'inmu. Muna da yaƙini akan haka. Shi maɗaukaki ne mai girma, yana yin aikata abu yadda ya so, yadda ya ga dama. Shi yasa ba za mu iya ba da date ko lokaci mu ce lallai kaza zai faru lokaci kaza ba, amma muna da yaƙini. Kuma jinkiri na amsa addu'a ba wani abu mamaki ba ne. Annaba ma, Annabi Ibrahim ya addu'a sai da aka ɗauki tsawon lokaci kafin a amsa masa. Annabi Musa haka, su haka sauran annabawa. To ba abun mamaki ba ne dan addu'an mun samu jinkiri, amma lallai ma damar shi wanda zai iya yanke hukuncin, da wanda shi ya kama shi, da shi shugaban da yake nuna izza da iko, ma damar bayi ne na Allah, ba su kewaye da ainihin wadatuwa daga mulkin Allah ba. Ma'ana numfashinsu yana hannun Allah, jinin jikinsu da zuciyarsu tana gudana ne cikin sarrafawan Allah, mulkin nasu ma na gudana cikin iyawar Allah. To ma damar ba su iya kewaya sun samu wani ubangijin ba, tunda dai Allah nan shi ɗaya ne, kuma shi ɗaya ne ke tasarrufin komai. Ba su da wani ubangijin sai Allah. Ko da sun ambata a bakin su cewa suna da wani abubuwan bayan Allah, Allah dai Allah ne, shi ɗaya ne. To wallahi ba za su kewaya. Amma suka samu yadda suke so a nan duniya, to muna da yaƙini ba za su samu yadda ke so a lahira ba. Kuma lallai kowannensu zai ɗanɗana irin kuɗarsa a rayuwa ta kabari, ta barzakiya, kuma ga rayuwa ta tsayuwa a gaban Allah ran kiyama, sannan ga makoma na wuta ko aljanna. Saboda haka mu abin da ya sa ba mu fiye damuwa ba shine, ko da mutum ya nuna mana jalalarsa a nan duniya, ya nuna mana dukkanin ikonsa, to mu muna ganin abin tausayi ne. Dalili shine, yau ina Janar Murtala, shugaban ƙasa ne, ya nuna duka jalala ta mulki da sauransu, duk da ma dai alhamdulillah shi ya samu kyakkyawan yabo a wajen al'umma, ya iya ƙoƙarinsa kuma shahadatar da shi aka yi. Yau ina a Shagari? Babu, ya tafi. Yau ina Ahmadu Bello? Ya tafi. Yau ina Yar'adua? Ya tafi. Yau ina Buhari? Ya tafi. Kuma dukkan sun hau kan wannan ainihin karagan mulkin, sun nuna duk jalada da za su nuna, sun nuna duk ikon da za su nuna, sun nuna duk isa da za su nuna, sun nuna duk irin ƙasaita, matsayi, ƙarfi da komai da komai da za su nuna, amma yau sun tafi. To yadda muke da yaƙinin Allah ne tafiyar da mulkin su da lokacin su, wasu su ma suna ƙarƙashin ƙasa, an binne su a cikin rami, an binne su da wani geto ko wani yadi wanda duka duka bai kai kuɗin takalminsu da suke yawo da shi a duniya ba. An binne su a wajen da ciyayi sukan fito, wani lokaci ma kabarin ma sai ya zamanto ba a iya gane nasu ne. An binne su a wajen da babu wani tsada, alhali sun gina dauloli na duniya, sun mallaki tarin dukiya, sun yi komai, yau babu su. To muna da tabbaci cewa ubangijin da ya yi tasarrufin waɗancan, ya tafiyar da su a duk da suna abin nan, yau ya zama to gashi ana duniyar amma ba a wasu ma a yi sati, wani sai a yi shekara ba a iya ambatan sunayensu ba. Saboda mene? Saboda an riga an tafiyar da lokacinsu. To haka zalika duk wanda yake nuna cewa shi mai izza ne, shi mai jalala ne, mun yadda kana da iko, mun yadda kana da ƙarfi, mun yadda kana da ƙarfin jami'an tsaro, mun yadda za a iya shirya duk wani makirci da duk wani abu da za a iya, mun yadda, mun yi imani za a iya. Amma fa imani da muke da shi shine Allah ne ara muku dama, kuma muddin ba ku kyautata amfani da damar ku ba, to wata ran za ku kasance cikin da na sani, walau kuna raye ko kuma ba ku raye. Saboda haka muna ƙara kira ga fadar shugaban ƙasa da a ce mun iya Yarbanci, da Yarbanci za mu isar da saƙon. To amma tunda ba mu iya ba, mun san da Hausan ma muka yana tafiya, saboda akwai waɗanda suke saurara kuma mun sani suna da alaƙa da wajen sosai. Saboda haka muna kira a yi adalci cikin lamarin wannan jagora. Wannan na uku kenan. Na huɗu, wannan kiran kuma zuwa ga yan uwa ne. Da dama tsawon zamani in aka ba da shawara akan cewa a shiga lamari na siyasa ko a fito siyasa, sai ake ganin kamar lamari ne na 'yan duniya. To wani lokacin dama Allah yakan jarabci bayinsa da wasu abubuwa ne domin ya zamanto izina da darasi gare su. Idan wani abu suke aikatawa ko suke kai na kuskure, to su ɗauki darasi cikin wannan abin da ya faru da su domin su gyara kuskurensu da ya gabata. Saboda haka abin da nake ganin ya dace ko kuma ke kira zuwa gare shi ne, lokaci yayi da za mu fitar da 'yan takara da dukkanin mataki. Ina nufin idan matakin kansula na unguwa ne, za mu fitar da 'yan takara daga cikinmu. Idan ɗan majalisa ne, to lallai mutanen su fito su nemi takara daga cikinmu. Idan mataki na sanata ne ma, mutanen su fito su nema. Kowane mataki a nema, tunda dai gashi yanzu da matakin da aka faro shi da kamsila, ɗan majalisar jiha, reps, sanata, har aka je matakin gwamna, aka je matakin shugaban, saboda irin shi ake amfani ake musguna wannan babban jagora, waliyin Allah.
To muddin indai har zai yiwu a yi amfani da irin wannan damar, mu kuma sai zamanto Allah huwace mana al'umma, duk inda ka je ka, duk inda ka waiga, duk inda ka duba, waɗanda suke tare da mu, walau ta ɓangaren wurdi, walau ko ta ɓangaren soyayya, walau ko ta ɓangaren kusanci da jibanci, sun fi yawa a 80% sama da wasu saɓaninsu. To idan ku haka ne, lalle muna da abundant resources, ko kuma mu ce available resources, wanda za mu iya amfani da shi wajen yin kyautata amfani da shi wajen a tsaye da namu a dukkanin matakin da ya dace mu tsayar, domin sannan a hankali a je matakin da mu za mu karɓi ƙasan ma da irin hanyar da ƙasa ta aminta ko kuma doka ya aminta da a karɓi ƙasan, ma'ana ta hanyar zaɓe, sai ya zama an wanzar da adalci ga kowa. Saboda shi sufi wanda yake ƙinsa ma baya ainihin cutuwa daga gare shi, balle kuma masoyinsa. Wanda ya zalunce shi ma baya cutuwa da kwatankwacin zalunci daga gare shi, sai dai ya masa adalci. Wanda ya musguna masa ma baya fuskantar musgunawa daga gare shi, sai dai ya samu sassauci. Saboda haka da sannan insha Allah muna da yaƙini alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu da ya faru darasi muka ɗauka, kuma mun ɗauki darasin, kuma za mu yi aiki akan darasin. Darasin da muka ɗauka shine an nuna mana cewa da wannan kuri'u, da wannan abu, da wannan kuri'un da aka iya kaiwa mataki na shugaban ƙasa, ko matakin da aka kai na gwamna, ko matakin sanata, ko kuma mataki na wasu abubuwa makamanta haka, a sai da su za a iya amfani wajen gwallaza mana. To mun sani za a iya cewa zaɓen da aka tunkara an shirya masa. Mun sani za a iya cewa za a iya yin magudi. Mun sani za a iya cewa za a iya yin abin da duk ake so a yi. Amma fa muna da yaƙini, kuma muna da wata masaniya guda ɗaya wanda ya fi ƙarfin magudin magudi, a ikon mai iko, sojojin mai soja, a mulkin mai mulki. Wannan ƙarfi shine na Allah. Misali ya gabata gare mu a lokacin mulkin Jonathan, lokacin da faɗan Boko Haram ya kamari, an ɗauko sojoji daga Bayelsa an kasu garin Maiduguri. Da aka zo da su garin Maiduguri, duk inda suka zo suka ga wani gardawa sun taru suna karatun Kur'ani, haka suka dinga dukan gardawa, suna kashe su, suna ɗaukan Kur'ani suna tattakawa. Suka dinga bi gida-gida suna ƙwace irin gwalagwalai na bare-bari da sauran waɗanda suke zaune a garin, suka dinga keta haddin mata, suka dinga cin mutunci da sauransu. Da aka tashi aka dage da addu'a. Jonathan yana gani ga ƙarfin ikon Jonathan, yana gani ga yawan jam'i, ga yawan jihohi da suke ƙarƙashin mulkinsa da ƙarƙashin kulawar mulkinsa. Jonathan yana gani ga ministoci, ga jami'an tsaron, ga kowa da komai na iko da jalala da komai. Haka Allah ya canja Jonathan, yana ji yana gani. Shi yasa har gobe ina mamakin wanda suke cewa wai suna kewar Jonathan, ko dan saboda suna tana irin farashin taliya, shinkafa, siminti, mai da suke a zamaninsa, alhali ba sa tana irin cin kashin da aka turo sojoji daga yankin Bayelsa ko kuma yankunan su can waɗanda ba su ma san al'umma yankin ba, suka zo suka dinga keta haddin al'ummar musulmi a garin Jos, Yobe da sauran, a garin Maiduguri da Yobe, inda aka sa mutane cin halin haƙulai, aka yanke ainihin yanar sadarwa, aka ɗauki kusan wata 6 ba wanda ya san me ke faruwa. An kashe na kashewa, an ci mutuncin na cin mutunci, an musgunawa cin waɗanda aka musgunawa. Amma da aka dage da addu'a, haka Allah ya kawar da Jonathan, yana ji yana gani, duk da ƙarfin iko, duk da ƙarfin mulki, duk da ƙarfin sojoji, duk da ƙarfin hukumar zaɓe, duk da abin da yake da shi na ƙarfi, haka Allah ya zo ya kawar da shi. Jam'iyyar tashi ma ta zama ba ta da tasiri. To Ubangiji nan da ya mana wannan abun, muna gode masa, muna ƙara gode masa, kuma muna ƙara godiya gare shi, kuma shi muke ƙara gayawa da irin hanyoyin da muke bi muke gaya masa, kuma muna da yaƙini insha Allah zai amsa mana. Saboda haka duk wani ƙarfi da yake tsammanin zai mana barazana, mun yadda mu masu rauni ne, mun yadda mu ba masu fitina ko hayaniya ba ne, mun yadda ba za mu fito mu yi faɗa ga wanda ya zalunce mu ba, ba za mu fito mu nuna ainihin mu yi fito na fito da shi ba, saboda mun sani a zahira Allah ya bashi ƙarfi sama da mu. To amma mun yadda cewa duk ƙarfin da aka bashi sama da mu, ƙarfin nan bai kai ƙarfin Allah ba, kuma ƙarfin nashi ma Allah ne yake tasarrufin nashi ƙarfin. To tunda haka ne, mukan jibanta da al'amarin mu zuwa ga Allah nan, kuma mu roƙa da gare shi, kuma tabbas mun yadda Allah yana amsa mana. Saboda haka su yi iya abin da za su yi, duka tsawon iya abin da za a yi shekara 8 ne in ma an yi, kuma duka iya abin da za su yi, ko da kashe mu za a yi, ko da ma me za a yi, a yi. Maƙurar ƙuriya dai ƙarshe dai ba za a iya tafiya da mulkin nan lahira ba. Maƙurar ƙuriya dai shine ba za a iya tabbata kuma a dawwama ba. Lallai lokaci zai zo da ana ji ana gani za a sauka mulkin nan a bayar da shi. Saboda haka duk wani ƙarfin da za a amfani da shi wajen musguna mana, ko wajen ci mana mutunci, ko wajen gallaza mana, ko wajen ƙoƙarin tankwafar mana jagorori, ko ƙoƙarin tozarta su, ko ƙoƙarin ci musu mutunci, to.
Muna jibantar da al'amarinmu zuwa ga Allah, kuma muna da yaƙini Allah zai amsa mana. Abu na biyar da nake so na yi bayani shine, ta tabbata cewa ƙiyayya da kuma ainihin rashin galihu ko kuma rashin soyayya ya bayyana daga 'yan siyasan arewacin Najeriya. Na ce 'yan siyasa, ina nufin gwamnonin arewa, ministocin da suka fito daga arewa, 'yan majalisar da suka fito daga arewa, sarakunan da suka fito daga arewa, da sauran dattijai da 'yan kasuwa da suke daga arewa, da sarkin musulmi ɓangaren sama, da sauran dai duka waɗanda suke da da sauran waɗanda suke da ainihin zarafin da za su iya ɗaukan mataki, amma kuma ba su ɗauka ba. Saboda haka lallai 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 muna gani ana muna ainihin wariyar launin fata, ana mana wani abu da ake kira da shi karin kashin dankali. Saboda mun gani shi misali ma a wa yake da suna wancan bawan Allah, akwai waɗanda wa yake wannan shugaban wancan 'yan tada tsoron tsayin na yankin Biafra, ga shi da abin da yake aikatawa cin amanar ƙasa ne ƙuru-ƙuru, kowa yana gani, amma haka aka wuto aka dinga goyon bayansa. Gwamnoni wasu da wayar sauran suka wuto suke goyon bayansa saboda na yankin su ne. Amma mu sai gashi ƙuru-ƙuru wannan bawan Allah kowa san ba shi da laifi, ba da haƙƙi a cikin wani al'amari, tsotsayi ne wanda zai iya faɗa kowa ya faɗa masa, amma sarakuna ba su fito sun yi magana ba, ba su je sun samu shugaban ƙasa kai ba. Manyan malaman addini na yanki, in ka cire na ɓangaren waɗanda suke da alaƙa da mu na Tijjaniya, ba su fito sun yi magana ba. Alhali wannan abin zai iya shafar kowane daga cikinsu, kuma ya taɓa shafar ɗaya daga cikinsu wanda masu garkuwa suka kama yi, muka fito muka nuna yan uwantaka na musulunci, muka dinga musu addu'a. Duk waɗanda suke da zarafi na arewa, a zahiri dai abin da ya bayyana gare mu, ba su sun yi abin da ya kamata ba, sai wasu 'yan tsiraru wanda Allah ya saka musu alkhairi, muna yabawa da irin ƙoƙarin su da jajircewar su. Saboda haka muna gani an nuna mana rashin galihu a arewacin Najeriya, kuma dama ba mu da galihu sai Allah. Wala Allah saboda wasu yadda suke zagin mu, suke cin mutuncin mu, suke mana abin da suke yi, ko kuma wala Allah saboda su waɗanda ya kamata su yi maganan suna tsoron yin magana, ko don gudun kada su yi magana su faɗa halin imtihani daga ɓangaren shugaban ƙasa, ko kuma don gudun kada su rasa wani mulkin su, ko kuma wata alfarma da suke samu daga wajen su. Idan ko wannan ne, za mu iya musu uzuri, saboda da yawa mutane sukan ji tsoro su rasa abin da suka dogara da shi. Saboda haka waɗannan su ne abubuwa guda biyar da nake son yi magana a kai. Kuma su alƙalin da suke gabatar da wannan shari'a su tabbatar da cewa duniya tana ganin su, al'umma tana kallon su, kuma su sani cewa Allah ya ara musu dama ne. Idan suka yi adalci, to lallai za su zamanto abin alfahari a duniya, kuma za su zamanto abin alfahari a lahira. Amma idan suka yi zalunci cikin wannan al'amari, to sani dan damar da aka ba su, dan ikon da aka ba su mai wucewa ne, kuma lallai za su girbi nadama inda babu wani dama, ko kuma babu ɗan sandan da yake tsayuwa a bayan su, babu sojin da suke ba su kariya, babu constitution da take ba su ta ba su ƙarfin da ta ba su. Saboda haka tsaya su yi adalci, su yi gaskiya akan janibin wannan jagora. Muna gaya musu, muna ƙara nanatawa, babu ɓoye-ɓoye, babu tsoro, na shine gaskiyar al'amari. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine muna ganin tasirin addu'a, kuma mun yarda da addu'a, saboda mun yarda da tasirin Allah shine sama da dukkanin tasiri, kuma ƙarfinsa shine ya buwayi dukkanin ƙarfi, kuma ikonsa shine ya rinjayi dukkanin iko. Saboda haka mu sake dagewa, mu ci gaba da addu'a, kada mu gajiya, kada mu juya, kuma kada mu taɓa gajiyawa. Mu gaya wa Allah da duka irin hanyar da muke biki muke gaya masa, mu gaya masa muna masu ƙasƙantar da kawunanmu, mu gaya masa muna masu nuna gajiyawar mu, mu gaya masa muna neman tallafinsa da jibancinsa. Lallai hakika za mu samu Allah mai amsa mana, mai kuma yaye mana hawaye a lokacin da muka rasa wanda zai yaye mana hawaye. Kuma dama ba ma neman yaye hawayen kowa bayan na Allah. Saboda haka lallai wannan abin da aka yi jagora taɓa zukatanmu, kuma yana ci gaba da taɓa zukatanmu, kuma muna ƙara kira ga gwamnati, lallai lallai ta sani cewa ya taɓa zukatanmu kuma yana ci gaba da taɓa zukatanmu, kuma muna fahimtar irin saƙon da take tura mana, kuma muna gane irin saƙon da ake tura mana. Saƙon a fayyace yake, saƙon a bayyane yake, kuma muna karantawa da kuraman baƙi, muna fassara su da irin fassara da muke yi. Kuma insha Allah da sannu dukkanin waɗanda suke, in dai har aka nufi wani al'amari da zalunci, to mun tabbata Allah Zai kawo mana ainihin, zai mana duk abin da muke so, saboda muna roƙon shi kuma yana amsa mana kamar nan faɗa kenan natawa. Ƴan uwa, dage da addu'a, a sake dagewa da addu'a. Lallai kada a gajiya da addu'a, domin ba mu da sauran abin da ya fi addu'a ƙarfi, ba mu da abin da ya fi addu'a ainihin tasiri, domin shine babban wasu mu cikin lamarin jibanci da Allah. Muna roƙon Allah saboda buwayar zatinsa, muna roƙon Allah saboda siffofi da sunayensa, muna roƙon Allah saboda makusanta bayinsa, muna roƙon Allah saboda maɗaukaka daga cikin bayinsa, muna roƙon Allah saboda shugaban ɗaukakan maɗaukaka wanda ya zarce wa dukkanin ɗaukaka cikin bayinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna tawassuli da shi. Allah ka amsa mana addu'o'in da muke yi a zahiri da baɗini, cikin taron jama'a da cikin kaɗaitaka akan lamarin wannan babban jagora. Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka dawo mana da shi cikin aminci. Allah, duk wanda yake da hannu cikin ƙoƙarin yi masa rahin adalci ko cikin zaluntarsa, Ubangiji Allah, mun barka da shi, Allah ka yi masa abin da ya dace da shi. Ubangiji Allah, idan mai mulki ne, Allah ka karɓa mulkin daga hannunsa. Idan mai kuɗi ne, Allah ka talautar da shi. Idan mai lafiya ne, Allah ka ɗaura shi da wata, ka ɗaura masa wani jinya wanda bai san irin ta ba. Idan kuma wani mai dabara ne ko wayo ko mai fikira, Allah ka kusa da duk abin da yake cikin kwakwalwarsa ya zama fanko. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon waɗanda suke ɓangaren bibiyan mu suke amsa mana da amin, don wala Allah ba mu san sirrin harshe mai tsarki da yake tattare da ku ba, kuma mun sani muddin wani harshen ya amsa da cewa amin, tuni sai ga Allah ya amsa al'amarin. Saboda haka muna roƙon Allah ya jiba, ya nuna mana ya koronyo mana da jibancinsa, ya rufe mu da bargon falalarsa, ya ƙara wa Maulana Halifa zamana ta zuciya, ya cire masa dukkanin damuwa da dukkanin kunci. Mun sani dama su dama Allah ya riga ya yi musu shaida da cewa ala inna awliya'ullahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Saboda haka babu tsoro, babu firgici, babu shiga damuwa cikin lamarinsu. Kuma hakan ya ta tabbata a zaman kotu na farko, kuma ta tabbata a zaman kotu na biyu. Balle mu mun fi shi ma shiga damuwa, mun fi shiga cikin kunci, saboda mu idan muka gansa a yanayin yadda yake ciki, mukan ji kawunan mu a cikin damuwa, mukan ji mu a cikin kunci, sabanin yadda shi yake kai, tunda ya ga ya faɗa a cikin tattaunawar da aka yi da shi. Da waɗannan takaitattun kalmomi nake cewa Allah ka kuɓutar mana da wannan jagora namu. Allah ka karya duk ƙarfin da zai zalunci ga jagoranmu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.